Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ummu da hawaye ya wanke mata fuska ta dafe kuncinta tana jin zafin marin. Don maganar da yake yi kaɗan-kaɗan take jin sa, sakamakon kunnenta da ya ɗan daina jiyo sauti. Ƙarar marin ya farkar da Hajiya Baba da take kwance tun safe ba ta da lafiya. Lafiya kai Adamu, me ta yi maka? Yaran nan ba su da hankali. Na rantse in har Janna ta dawo karya ta ne kawai ba zan yi a gidan nan ba. Saboda da mutuncina ba zan yarda wata shashasha mara tunani ta zubar mini ba. Mai Jannatin ta yi? Ta tambayi zuciyarta na bugawa ganin yadda yake huci. Nufinki kina gidan ba ki san wainar da suke toyawa ba? Kenan babu amfanin zamanki a gidan nan? Ka gaya mana abin da ta yi. Kar dai guduwa 'yar nan ta yi. Tsaki ya ba tare da ya amsa mata ba. Huzaifa ne ya dawo daga waje zai yi sallah a gida. Shi ne ta je Kaduna gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yarinyar nan an yi taƙadiriya. Da aurenta take kula wani? Ashe dama ba ta rabu da ɗan banzan yaron nan ba? Ai ko sai na yi maganin su duka. Iyayensa zan kira na yi musu rashin mutunci. Babu wanda ya tanka mata sai huci yake yana zagaye falon. Daga bisani ya kama hanyar fita daidai lokacin da Hajiya Baba take cewa, tun jiya ba na jin daɗi don ko fitowa ban iya ba. Shi ne ta saka ƙafa ta bar gidan nan? Ba ni lambarta. Ta ga ya dawo ya fasa fita yana faɗin hakan. Cikin muryar kuka ta gaya masa tare da yanke shawarar barin gidan tun kafin ta yi abin da zai ƙona su duka, ganin yadda ransa ya ɓaci. Komawa ta yi ta zauna tare da dafe kuncinta tana shatatar hawaye. Allah ya ƙara miki ke ma ai. Ki yi ta biye mata kuna iskanci. Ba sai ki sanar mini ba? Na yi tunanin Anty Mushrat za ta gaya mishi tunda ta sanar mata. Amma Hajiya matar nan zuga ta ta yi. Ɗazu da na je ɗaukar abinci ta nuna mini hotunan da suka ɗauka da Huzaifa. Ni kuwa da na kira wayarta fa kashewa ta yi. Au! Munafukar ta sani kenan? Ai ni dama na lura so take ta saka a yi abin da zai sa ta sake ta, ya sake ta. Kuma wallahi ta yi kaɗan don ko saki uku Ajmal ya yi wa Janna sai ta yi auren kisan wuta ta dawo, sai dai ta mutu. Bari na je na gaya masa. Ta ƙara cewa za ta fita. Ajmal da ya shiga ɗakinsa kasa zama ya yi yana ta zarya. Ya kira layinta ya fi sau a ƙirga, da ya gaji da kira ya goge lambarta gabaki ɗaya. Yana jin yau zai sawwaƙe mata duka ukun ya huta da damuwa. Ko da tsire shi za su yi sai dai su yi don ba zai zauna da matar da za ta zame masa hawan jini ba, ta ɓata masa suna ba. Kasa cin abinci ya yi kuma ya kasa wanka, ya ɗauki wayarsa ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Daidai lokacin da Hajiya Baba ta ƙaraso falonsa. Ganin ya fita kai tsaye sashin Mushrat ta nufa wanda kamar ta san da zuwanta ta ƙulle. Tare da kwanciyarta a dole bacci take yi don tana tsoron masifarta. Janna kuwa bayan ta tura mata ta kashe wayar daidai lokacin da kiran Ummi ya shigo, wanda ta san ƙorafi za ta yi mata. Sun soye sosai kuma sun fahimci juna tare da tsara yadda bikinsu zai kasance. Ya yi mata siyayya kamar ba ya son kuɗinsa ya kuma nauyaya akawunt ɗinta. Ƙarfe 4 suka kamo hanyar Zaria wanda shi yake tuƙin. A lokacin da suka kawo unguwar su Ajmal sai ya buƙaci ya sauke ta amma sai ta yi murmushi ta kama hannunsa ta ce kar ka damu mai. Ya Ajmal ba ya so na kuma sam ba zai nuna kishi ba. Ka kai ni ƙofar gida sai ka koma da motar in ya so ka aiko mini da shi gobe. Kin tabbata ba zai ce komai ba? Don ba na son abin da zai ɓata ranki. I ba ya so na, ya tsane ni, ya ce ba ni da tarbiyya, matarsa ce mai tarbiyya. Sam ba zai damu ba kuma ba lallai ba ne ya gan mu, ka san maƙogwaron liman ne. Ƙila ya yi alwala ya shiga masallaci tunda magariba ta kusa. Ok. Dama ba na son abin da zai ɓata ran masoyiyata ne, kar ki damu da shi. Ko ba ki da tarbiyya ina son ki ne. Balantana kina cikin matan da duk namijin da ya same ki ya more. Kuma dama abincin wani gubar wani. Murmushi ta tare da hura masa kiss. Huzaifa ya yi fakin daidai lokacin da suka iso gaban gidan. Kashe motar ya yi yana kallon ta tare da ɓata fuska. Ji nake kamar kar mu rabu. Na tafi da ke ki zama madubina. Murmushi ta yi, kar ka damu.
Duka saura shekara fa na ƙare karatuna. Mu kasance a tare. Allah ya nuna mana, don a ranar za ki tabbatar da ina son ki. Murmushi ta saki tare da rufe fuskarta ganin kallon da yake mata, ta buɗe motar ta fito. Wanda shi ma ya buɗe yana faɗin, ni fa ban gaji da ganin ki ba. Anya ba zan bi ki cikin gidan nan ba? In ya so ya sa bindiga ya harbe mu. Dariya ta yi tare da kwasar ledar kayanta ta rufe motar. Ka tafi, dare na yi, ba na son kai tuƙin dare. Idan kin ce na kwana a Zaria, sai na ƙara kwana a hotel, gobe mu haɗu. Don ban gaji da ganin zuƙeƙiyar matata ba. Jin abin da ya ce sai ta ji kamar ya kwanan, gobe ta fasa zuwa makaranta su kasance a tare. Ta buɗe baki za ta yi magana motar Ajmal ya sawo kai shi da Dr. Irfan a ciki. Ajmal da ya gansu wani irin baƙin ciki ya kama shi. Sai ya rintse idanunsa yana tunanin abin da zai yi mata. Kalli Irfan, namiji ta kawo har ƙofar gidana. Wallahi in ban karya ta ba lallai sai na mata rauni. Don ba zan yarda ta zubar mini da mutunci ba. Ya ƙarashe maganar tare da kashe motar yana cewa, bari na je na yi maganin daƙiƙin banzan da yake kula matar aure, tunda bai san haƙƙin aure ba. Ko kallon matan wasu ba na yi in dai ba bisa shari'a ba. Don haka ban ga dalilin da zai sa ya rinƙa kula matata ba. Riƙe hannunsa ya yi yana faɗin, calm down Sheikh. Creating scene kawai za ka yi, ka tara mutane saboda yaran suna son junansu. Ka san ba zai ƙyale ka ba, Janna ma ba kunya ne da ita ba. Wanda a ƙarshe sunanka zai ɓaci matarka na kula wani. Ka bari mu yi masa gargaɗi a sirrance. Rabuwa da ita zan yi, ba zan iya ba, dama ba son ta nake yi ba. Don haka ban ga dalilin da zai sa ba na bar ta tana sa mini damuwa ba. Ya faɗa cikin damuwa tare da kifa kansa a kan sitiyarin motar yana jin yadda zuciyarsa ke zafi. Ka yi haƙuri, mu bi komai a hankali please. Janna ta bi motar da ido ganin ba su ƙaraso ba kuma ba su fito ba. Haka kawai sai ta ji gabanta ya faɗi har Huzaifa ya lura. Ya waiwaya inda ya ga tana satar kallo. Kamar mai gidan ne ya dawo ko? Bari na wuce Kaduna kawai, ma yi waya. Ya ce tare da hura mata iskar bakin shi wanda murmushi kawai ta yi masa. Shiga cikin motar ta yi ya wuce tare da watsa musu mugun kallo wanda suka bi shi da ido. Murmushi ya cikin nasara yana fatan Allah ya sa ya yi zuciya ya sakar masa matarsa. Don hankalin shi ya kwanta fes. Ganinta babu wani canjin aure ya gane da gaske ne da take cewa babu abin da ya haɗa su. Ƙoƙarin tayar da motar ya yi za su shiga amma sai Irfan ya dakatar da shi yana faɗin, kashe motar, zan sauka. Ma yi waya kawai anjima. Ok, ya ce tare da bin umarnin shi domin ya ƙagara ya shiga ciki ya kama ta. Sai da safe, don Allah ka bi komai a hankali. Janna yarinya ce, ya kamata mu yi magana gobe kan lamarinta. Ɗaga masa kai ya yi ya fara ƙoƙarin tuƙa motar. Saboda bala'i yana shiga ko fakin bai yi ba ya kashe motar ya fito ba tare da ya rufe ƙofar ba. So yake ya hukunta ta tun kafin ta shiga ciki Hajiya Baba ta hana shi. Mari ya kai mata da take sauri ta shiga ciki ta adana kayanta, ganin yadda ya fito kamar kububuwa. Hannunta ya kama da ƙarfi ya murɗe har sai da ya yi ƙara ya saki. Wani irin ƙara ta saki wanda sai da gidan ya amsa, ta watsar da kayan hannunta. Ta ci gaba da ihun tana jin azabar zafi a hannunta da ta yi targaɗe. Wayyo! Na shiga uku, Hajiya Baba ya karya ni, na mutu. Suka ji kukanta ya ɗauka ko'ina. Ta fara birgima. Ganin hakan ya ja ta suka shiga ciki ya rufe ƙofar daidai lokacin da duka mutanen gidan suka sheƙo a guje. ‘Yar banza, kin dawo kenan. Ai gara ya karya mini ke mara mutunci kawai. Ni ina nan ina buɗe baki har ina gaya wa uwarki kun shirya, ashe ɗiban arziki kike yi. Ta ce daidai lokacin da ta ƙaraso tana hararta. Ummu da Mushrat suka yi tsuru-tsuru ganin yana dukanta idanunsa sun rufe. Sai mari yake yaɗa mata tana ihu, ga shi bakinta ya ƙi rufuwa, wanda yake ƙara tunzura shi. Da igiyar aurena za ki rinƙa kula wani namijin saboda jahila ce ke? Ya ce tare da kai mata wani marin daidai lokacin da ta ce, auren kan banza? Ai ni da babu duk ɗaya na ɗauke shi. Bari na gaya maka ka ji, auren kwangila na yi don da na gama karatuna zan auri zaɓina. Don duk zaman da nake yi ina karɓar kuɗi gurin dad ɗina. Bacin haka wallahi ba zan zauna a gidan da nake kallon shi kamar gidan yari ba. Ba na son ka kamar yadda ba ka so na, ka bar ni na yi rayuwa da masoyina.
Don yanzun muka fara. Wannan karon Hajiya Baba ta kai mata mari tana salati da dafa hannu, sai kuma ta sa kuka. Dama abin da kuka shirya ke da mahaifinki kenan? Jabiru, Jabiru, wallahi tsakaninmu ba zai yi kyau ba. Don za ka ga zallar rashin mutunci. Matuƙar za ka raba auren nan, za ka raba auren nan, rabuwarka da ‘yata ya zo. Ko na ɗaga mata nono in ta ƙi, ko destroying ɗinta za ki yi ban damu ba. Don sai na kashe auren nan ina kammala karatuna. Hajiya Baba wayarta ta yi nufin ta ɗauko, amma sai ta fasa ganin ya ƙara kai mata duka yana faɗin, ba sai kin jira kin gama karatu ba. Don yanzun ma za ki iya kasancewa da shi. Ba zan iya zama da matar da take kula wani namijin ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, zan yi miki abin da kike so. Matuƙar daɗi ya kama Mushrat, ta ji kamar ta ɗaga hannu ta yi tsalle da ihu ganin cikin sauƙi auren zai mutu. Burinta ya cika. Adamu, kar ka sake ta, ka bari a bi abin a hankali, kar ka furta sakin. Hajiya Baba ta ce hankalinta a tashe tana hawaye. Ki bar shi ya sake ni don Allah na huta da auren. Ki bar shi na auri wanda nake so. Ta ce cikin kuka tana mishi kallon wulaƙanci tare da jin kamar tana da iko ta sa shi ya yi uku don kar a ce za a gyara. Ko ba ki faɗa ba domin ke ba matar ƙwarai ba ce, ina da matar kirki, ba zan zauna kina saka mana hawan jini ba. Don haka ki. Kalaman suka rage masa, ya ji bakinsa ya yi nauyi, zuciyarsa ta yi baƙi tare da sanar masa ba wannan lokacin ya kamata ya sake ta ba. Sannan ya zai kalli Mom da yake ganin mutuncinta fiye da kowa. Ya juya yana kallon su da suka yi masa ƙuri su ji saki nawa zai furta. Sai ya kasa, idanunsa suka ciko. Ya san Allah baya son saki, kuma su da kansu suke wa'azin saki babu kyau. A sa'ilin da al'arshin Allah yake girgiza. Ko da a ce zai sake ta ba yanzun ba, ba zan sake ki ba. Sai na nuna miki ke ƙaramar mara kunya ce fitsararriya. Ya faɗi cikin jin kunyar ya kasa, sai kuma ya sa hannu ya ɗauki wayarta ya yi hanyar shiga ciki. Ya bar su tsaye cirko-cirko. A lokacin da ya buɗe baki Mushrat ta ji matsanancin farin ciki tana ta godiya ga Allah. Amma ganin ya kasa ranta ya yi baƙi, ta fara tunanin dalilin da ya sanya ya kasa sakin. Bayan kullum gaya mata yake sakinta zai yi. Lokaci da dama kawai yake jira, sai ga dama ta samu da hujjar da zai kare kansa ga iyayensa, amma ya kasa. Idanunta suka ciko, ta bi shi da idanu, sai dai lokacin da ya sanya hannu ya ɗauki wayarta ya shiga ciki ya bar su tsaye. Tsintar kanta ta yi da danno ashar a zuciyarta ta ɗura masa domin gani take ya raina mata wayo. Ummu kuwa murna take auren ya mutu ta huta da bala'insa da masifar da take sanya su. Yayin da Hajiya Baba take jin matuƙar ya yi sakin sai ta sa an saki duk iyayensa. Wanda ganin bai yi ba hankalinta ya kwanta tare da tunanin dalilin da ya sanya shi fasawa duba ga yadda ya zuciya. Janna kuwa zuciyarta ce ta yi fes tana ta addu'a tare da farin cikin a yau da ya yi sakin za ta bar masa gidansa. Wanda hakan yana nufin kasancewa da abin ƙaunarta nan da wasu lokaci. Jin ya yi shiru ya fasa ya sa ta sa ihu tare da miƙewa za ta ƙara masa ɗiban albarkar da zai sa ya yi sakin. Amma sai ta ga ya ɗauki wayarta ya shige ciki. Ihu ta sa tare da miƙewa da gudu ta bi bayan shi ba tare da ta damu da hannunta da ya kumbura ba. Ni wallahi sai ka sake ni kuma ka bani wayata. Ta ce cikin kuka ta nufi ɗakin shi wanda ya sanya key ya jefar da wayar tare da faɗawa kan gado. Yana sauke ajiyar zuciya. Buga ƙofar ta shiga yi tana ihu tana ɓirari har da birgima a ƙasa. Tsayuwar me kike yi munafuka? Ai sai ki wuce ciki tunda kin ga kin haɗa amma ba ki yi nasara ba. An ce ko motsi mai ƙarfi kar ki yi, amma jin ana faɗa kin wani kwaso jiki a guje kin zo. To sai a koma a ci gaba da jinyar ɗaurarren ciki don bokanki ƙarya ya gaya miki. Ta daka mata tsawa tana faɗin hakan wanda ya sa ta sa kuka ta shige ciki. Dama mai shirin kuka ne aka jefe sa da kashin awaki. Janna kuwa bugun ƙofa take yi tana gaya masa duk maganar da ta fito bakinta. Burinta bai wuce ya ba ta wayarta ba. Ta san ƙila yanzu ya kira ta. Ajmal ya banza da ita, zama yana mamakin dalilin da ya sanya shi kasa sakin nata. Duk da cewar nufinsa kenan tun lokacin da ya ji tafiyar, amma abin mamaki sai ga shi ya kasa a lokacin da yake da dama. Zuciyarsa ta gaya masa ƙila ya ga rashin kyautatawar sakinta a lokacin da ya rage azumi saura kwanaki kaɗan.
Wanda duk macen da aka sako babu adalci a ciki, musamman shi da yake ganin Mom ta wuce haka a gurinsa. Ya yanke shawarar bayan sallah in ta tafi gida zai aika mata da takardarta. Yana jin buga ƙofa da kiran sunansa da take yi da kuka da birgima, amma bai kula ta ba. Har ta gaji ta tashi a gurin. Kukan nata ba ƙaramin takura sa ya yi ba, domin shi mutum ne mara son kuka, ko da na yaro ne. Ballantana ita da take ƙatuwa da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.